Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Mabiyi zai iya bin shugaba don tsoron sharrinsa, amma shugaba idan ya zama nagari yana zama abin koyi a kan kowa. Shi yasa da yawa ake cewa idan kika ga namiji mara mutunci a zamantakewar aure ko, wallahi ya fito daga broken home ne, daga rusasshen gida ya fito. Abin da ya sa na yi amfani da rusasshe, wani gidan matar da mijin suna haɗe, bai taɓa sakinta ba, amma auren ya mutu shekara 1000 saboda duk shika-shikai na rayuwa mai daɗi ta aure babu a gidan. Matar tana iya ta shaƙe mijin, mijin yana iya yi mata ɗan banzan duka ya zagi iyayenta. Ina ma'aruf a cikin wannan? To wanda ɗan da aka samu a wannan product ɗin a mafi yawan lokaci, Anty Lami ko, wallahi idan yayi wani abin na rashin hankali da rashin imani da rashin tausayi, idan aka gaya miki za ki ce babu ɗan adam da zai iya yin wannan. Ba wai fa ɗan adam mai hankali ba, kawai za ki ce in dai mutum sunansa ɗan adam, to wallahi ba zai iya wannan abin da wannan mutumin ya yi ba. Amma menene ya saka ya yi wannan? Saboda abin da aka cika masa a ƙwaƙwalwarsa na wannan trauma. Saboda yaro idan yana ƙarami, Anty Lami, ya dinga ganin bala'ai da tashin hankali ko, to wallahi zai zo ya traumatizing ɗinsa. Zai zo lokacin da wannan abin will not let him live in peace. Ba zai taɓa barinsa ya rayuwa mai kyau ba. Akwai wata yarinya 'yar mu ce. Wallahi Anty Lami, da ke muna ɗan wa'innan shirye-shiryen kullum a cikin karance-karance kake, in na zauna kawai ina kallon yarinyar ba ta fi shekara 7 ba. Kawai tausayin iyayen nake ji. Saboda yarinyar already zuciyarta ta cika da wa'innan abubuwan marasa kyau. Gashi a yanayi ne da baka isa ka faɗa ba. Tuntuni na fi shekara 2 fa ina neman gaɓar da zan ba da shawarar na kasa. Su gano cewar wannan yarinyar yanzu tana buƙatar brush off. Wallahi sai an goge mata ƙwaƙwalwa, kuma su ne kaɗai za su iya yi. Saboda sanda ta koyi abin unintentionally ya shiga jikinta. Ba karatu ne da aka koya mata da za ta iya mancewa ba. Assimilation ne, naso ne ya shiga cikin ɗabi'arta, Anty Lami. Wallahi in ta zauna yanzu kuna magana, daga kallon da take miki, za ki san a zuciyarta akwai trauma, akwai hikidi da damuwa. Kuma akan wannan mu'amalan ne da uban ya kasa yi uwar kyakkyawan mu'amala, ita kuma ta juyo masa. Tunda mata suna da karama, aka ce duk abin da ka ba mace batta dawo maka da shi sai ma ta ninka. Aka ce ka kawo cefane ka sha miya, ka kawo tuwo, ka kawo gari ka ga tuwo, ka kawo gasara ka ga koko, Ka kawo ɗanyen nama ka sha pepper soup.
Koko, ƙwarai da gaske.
Ya ce ka kawo kaza ka ga kaza. Duk abin da ka ba mata kamar incubators ne. To lokacin da ka faɗi baƙa ma, wallahi azim in ta tashi colourless za ta baka. Baƙin ma an wuce shi. Kai za a bari da aikin nemo wa abin kala. Aka ce Alhaji har da baƙan magana, ya ce wake wake ce.
Kawai.
Eh, gun baƙin ka gani. Da baƙi da farin ne a haɗe. To saboda haka yana ɗaya daga cikin nasiha maza in muna son mu zauna lafiya, wa ashiruhunna bil ma'ruf, lallai mu mu'amalanci mata da mu'amala ta kyautatawa, mu'amalar da muke sa ran Allah zai kalla mu ma ya iya jin ƙanmu a kai. Amma idan muka yi mu'amalance su da mu'amalar da mu ma ba za mu so Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana ba, to wallahi mu mance. Kada mu ɗauka wai kuma shi ke wai an ci ɓagas. Wallahi ba a ci ɓagas ba. Mu ne kuma muka buɗe wa kanmu fitinar da wallahi ba za ta rufu ba.
Balantana a duniyan nan da ina yawan maimaitawa, Anty Lami, ina yawan maimaitawa, a duniyar da muka tsinci kanmu, duniyar ziga. Ziga har malaman addini wataran tunzura matan suke. Wallahi wani da niyyar kishi da niyyar maslaha, in yurida illa islahan, wallahi da haka yake tunzura su. To amma kwa shi kyakkyawan ɗabi'a da aka kike ganin sa, Anty Lami ko, Allah subhanahu wata'ala ya ce in kai kyakkyawan mu'amala, kai abu na gari ko, wala tastawil hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamid wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Yace kada ka rama mummuna da mummuna, Anty Lami. Duk wanda ko da matarka ta zama ta banza, kar ka zama na banza. Wallahi idan ka dinga wala tasawwur hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan, ka samu abin da yafi kyau da shi ake magani, ba a tsarki da kunu. In ta zama ta banza, kai ma ka ce ka iya ɗan banzan ne, to za ku haifi banzaye. Amma da yawa wataran mu'amala tana sawa fa idan lazi bainaka wa bainahu adawatin ka annahu waliyyun hamid, sai ga abokin ƙiyayya, abokin adawarka, Anty Lami, wanda ya tsane ka yana ƙiyayya baya zaman lafiya kai, sai kaga kun zama kamar waliyan juna, majibinta al'amuran juna. Da yawa munanan ta'adun matanmu wallahi mu muke haifar da su. Da yawa mace tana zama saliha ta gari, mismanagement, kasa lura da ita yadda ya kamata, ya mayar da ita ta zama mai tambotsai. Idan kuwa mace mai kyakkyawan ɗabi'a ta tambotse, to bata iya ba. Wallahi bata iya ba. Wataran shi ya saka idan sanuwar saki ta ɓalle, in ka ga yarinya ta shiga duniya tana iskanci kamar ba ta tunanin gobe, bata taso a cikin iskanci ba. Mafiya yawan fitsararru wallahi za ki ga fitsararsu a layi suke. Amma yanzu ki samu kaji waɗanda suka ɗaura a cikin kamar ɗakin nan naku na rikodin, musamman na Hausa, kai ko na Bature ne, a haife su a nan, ki ɗebo su ki zo ki ajiye su, su yi wata 5, wata 6, sun fara girma, ki sake su ki gani. Kowane irin hatsi kika sa ba su caka ba. Tsalle za su yi ta yi suna kaɗa fuka-fuki, sanuwa saki, sanuwa menene ta akuyar ɗaure ta samu saki.
Akuyar ɗaure ce ta samu saki, shi kenan.
To in kika ga 'yar duniya ta banɗare ta fi kowa fitsara, wallahi akuyar a ɗaure ce. Ta gari ce ka je ka burƙalo ta. Mafiya yawan mata mugwayen. Amma wallahi wa'innan 'yan duniyar da kika gani za ki ga ba sa wuce duniyar, iskancin nasu da duk fitsara a wannan duniyar suke.
Dama.
Amma wannan ku in ta barƙalle ai har ƙara'i za ta dinga yi. Wallahi tallahi ƙara'i za eh?
Suna nan da yawa masu ƙara'i. Suna nan da yawa masu yin ƙara'i.
Sai ki ga ta fi mata garin wallahi.
Sai sun zaƙe. Sai sun zaƙe.
To nasiha ta biyar shine ƙawwama. Lallai ka tsaya akan al'amuran iyalinka. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Wannan ayar mafiya yawan maza a cikin maza 100 za ki samu 90 sun riƙe ta. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Saboda ƙawwamar da ya ɗauka, namiji ya fi mace. Namiji shine mafifici. Amma fassarar da mafiya yawan malamai suke yin ta. Yanzu mu ɗauki misali fassarar da wani tafsiri na Turanci ya yi ta, na Yusuf Ali Antilami. Kin san me ya ce? Cewa men are the protectors and maintainers of women. Men are the protectors and maintainers of women. Su ne masu maza, su ne masu ba wa mata kariya da kuma masu lura da rayuwarsu. A wani tafsirin na Turanci shi cewa men are in charge of women. Maza su ne masu jibinta al'amuran mata. Tafsirin Malam Gumi kuwa da ya faɗa da Hausa cewa su ne maza su ne masu tsayuwa a kan mata. Anty Lami, wanda majibincin al'amari. Saboda haka nasiha ta biyar shine ka zama majibincin al'amarin matarka. Ba kuma mata ba, nan ma aka faɗe shi irin yadda aka faɗi wancan alan nisa'i akan mata. Ba iya matarka ta aure ba ma, ta waje ma wacce kake da alaƙa da ita, uwa ce, ƙanwa ce, ya ce, ko ‘yar uwar uwa ce, wacce duk ya zama babu namiji tsayayye da zai jibinta al'amuranta, haƙƙi ne a kanka ka zama ƙawwam, tsayayye akan al'amuranta. Ba ƙawwama da muke fassarawa ba, wai ai namiji ya fi mace, namiji Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wannan Tabbas akwai tafdiliya, amma a nan gurin responsibility ake magana. Yadda malamai suka fassara protectors and maintainers. Yadda malamai suka fassara in charge. Yanzu nan gurin gidan rediyon nan naku, Anty Lami, komai ya faru za a zo a ce waye in charge? Ma'ana wa zai amsa tambayoyin? Duk tambayoyin da aka samu na matsala, waye zai amsa in in charge yana nan? Officer in charge, Anty Lami, da wanda zai zai ce ba ruwana.
Babu.
Duk abin da aka gani na fault wa za a tambaya? To yana ɗaya daga cikin shawarar mu ta biyar. Wajibi ne namiji ya tsaya akan haƙƙoƙin matarsa, ya tsaya akan rayuwarta, ya gane bai ɗauko ta don ta biya buƙatar tasa rayuwar ba. Ya ɗauko ta ne a matsayin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Shi makiyayi ne. Anty Lami, muna da wani abu guda ɗaya. Yanzu in na zuba kaji ina kiwon su na turanci, kaji nawa ne. Me na siyo su don na amfana. Idan na kulle su na hana su abinci har suka mutu, na yi hankali?
A ina sosai.
Za a kwatance da ni. Na gani a social media an ba wani wawa kiwo, ya ce alhamdulillah yau kwana 2 kajina suna bacci, ban ba su abinci ba, su nemi abinci ba.
Kai.
Don mutuwa suka yi fa. Shi kuma a tunaninsa ya samu hutu. To lokacin da ka yadda haƙƙin da yake kan ka na iyalanka nauyi ne, neman ya za ka gudu ka bar shi ne, to da kai da wannan wawan mai kiwon kaji bakku da al'amari, bakku da bambanci. Wajibi ne ka zama ƙawwam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama aka ji wata ƙara a Madina da daddare, saboda ana cikin zaman jihadi da waye, kowa ya ɗau doki ya yo shigar silke, ya zaro takobi, aka fito aka yi gangami. Anty Lami, an fito an tunkari inda matsalar take, sai suka ga wani yana tawowa. Da aka tsaya charko charko suna zuwa, fa'iza bi nabi sallallahu alaihi, sai suka ga annabi ne. Ya ce na je na ga matsalar, na yi maganin ta, ku koma ku kwanta.
Har an gama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Ƙawwama kenan. Amma yanzu mun kai wani yanayi da wai in aka ƙwanƙwasa gida, mijin yana zaune, wai matar zai ce je ki ji waye.
Ita take buɗewa.
Wallahi in ya ji abin guduwa ne sai ya riga ta haura.
A'a, da gudu ma.
Akwai gidajen da kuma da azumi, Anty Lami, yana ta bambami, banza dabba, kin ƙi ki tashe mu kin sa mun makara. Wai ƙawwam, wai tsayayye ne fa, wai mai lura ne.
To ai wannan ya tashi daga wannan ya koma wani abu daban.
Wai mai kiwo ne. Anty Lami, wai mai kiwo ne. Wai yake gaya abin kiwonsa wai bai kiwace shi ba. Ke baki da wata dabara dan ba gidajiya ce, dan ban ba da kuɗin abinci ba, ba za ki abinci ba. Ba ta sana'a, ba ta komai, wai ta zama ba gidajiya. Dan bata bayan ayar ma da za mu tashi a kanta wannan ɗin za mu ƙara bayani a kanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bima faddallahu wa bima anfaqu. Allah ya yi dan falalarsa kawai da kuma ciyarwa da kuke. Ashe lokacin da ka yadda ciyarwa, you are no longer in charge. Duk wannan haƙoƙi na abi maka biyayya da wane za su iya rauni ma. Saboda haka dole maza mu ɗauki wannan a matsayin nasiha ta biyar. Wannan nasihohin muna kira ga mata, ku toshe kunnenku, ba naku ba ne.
A'a, sa ɗan ji.
A'a, in suka ji gaskiya ban yafe ba, ni ban bar su su ji ba.
La, ya za ka ce baka yafe ɗin nan ba?
To don me za su ji?
To in suka ji ta
Kada ki ɗauka ki je ki kwatanta mijinki da wannan nasihohin. Idan bai ɗaya ba ki ce za ki yi rigima da shi.
kawai haka za ka ce musu, amma fa ji sai sun ji.
Nasa ne. To ai na yadda su ji da kunne.
Su ma mazan ai suna ji. In aka yi abin da ba nasu ba ne ai suna ji.
To, to ai kenan kun samu lauya, ku ɗan ji kaɗan. Amma kada ki ɗauka ki dinga zuwa kina wa mijinki hukunci dan bai cika ɗaya daga ciki ba ki gan shi a ɗan wuta. Babu ruwanki. Allah ne ya ba shi nauyi, shi zai masa hisabi.
Ai duk dama ka yi bayani, shine mai hukunci, shine mai hisabi.
Yauwa, wannan muna gaya maza ne domin su san ya za su tsira a gaban Allah, kuma me zai ja musu mutunci a idon wannan ɗinsu, a idon iyalansu. Lallai idan suka ɗauki wannan abun za su yi mutunci a gurin Allah, za su yi kima da kwarjini a gurin iyalansu, kuma za su sami dukkan abin da suke da buƙata na rayuwa mai kyau. Amma in ka ɗauki kai watsi da naka nauye-nauyen, wallahi ba za ka samu kuma ribar da kake so a rayuwa ba. Allah muke roƙo ya datar da mu.
Haka ne. To madalla. To masu sauraronmu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jinmu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana.
Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Mai Murtala nake mana fatan alkhairi.